Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadud kashfil ghummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Audu daga Lafiya, Lafiyan Bare-bare, ka ce ma mutane magana kan ƙahon rago.
Ya tashi a fim fa.
Audu daga Lafiyan Bare-bare, ka ce in yi bayani akan ƙahon rago. Don akwai sirrin da na baka, na ce ka saka cikin ɓolin ƙahon rago, ka je ka binne a tsakiyar gonanka. Za ka samu canji. Ka ce ka yi na hatsi ka samu, ka zo ka yi na albasa ka samu, ka zo ka yi na tumatir ka samu, duka wannan gona ɗaya ne. To, kwanan nan sai ka je ka tona, dama za ka ƙara yin kabeji da kuɓewa. Ka je ka binne wannan gonan, shi ma abun da gonan ya fitar ba ka taɓa samun irin shi ba. Gonanka kai ka sani tun telin telin abun da ka gaya min shekara 6 zuwa yanzu, ba ka taɓa cika jega. Akwai wani mashin mai ƙafa uku ana kiranshi jega. Ba ka taɓa cika shi ba. Amma na karon nan ka yi shi shida, cikin shi shida. Haka ka ce, ni ban sani ba saboda bana wurin. Ka gane? In ka faɗa, don ni in ji daɗi ne, ni ban sani ba. In da gaske ka faɗa ma tsakaninka da Allah ne. Na ce zan yi bayani akan shi. Akwai bayanai akan ƙahon rago ba shi ba na gona ba ma. Suna nan da yawa. Ƙahon ragon nan yanzu, mai gida, ba ka gan shi haka ba? Makami ne. Mugun makami ne ma fa. Mai gida, in na baka sirrin ƙahon rago, a rayuwanka dai sai dai in ya ɓaci, a rayuwanka dai ba za ka taɓa tambayan mutum kuɗi ba. Kuɗi kan ba zai kulle ma kai ba. An wuce wannan wuri. A rayuwanka kuma ba za ka taɓa samun matsalan abinci a gida. No. Faɗa-faɗa a gidanka, Allah zai yaye. Ifritu ko aljani ko shaiɗan ko maye ko boka ko mashirki bai isa yi ma komai ba. Mai gida, duk abin da Allah ya kawo a duniya yana da sanadi ne. Kana ji mu ina cewa mutane ban da maƙiyi. Abin da yasa nake faɗa ɗin, ni na riga na gama, na yi already na gama. Dama na sani tun kafin fara, na san ɗan adam in har ka fito ka ce Allah da Annabi, to shaiɗanu za su yaƙe ka, saboda shaiɗanu ba sa so. Mutane ma akwai shaiɗanu. Sai da na shirya tukuna na fara yin bidiyo. Kar ka ga ina yin bidiyo kai ma ka tsalle ka shiga kana yi. Kwana biyu za ka daina. Saboda ba shirye kake ba, mai gida. Suratul Fatiha aya 7 ne. Kowane aya ɗaya sai da aka yi mun shi miliyan bakwai bakwai. Shekara 3 na yi na gyara hanyoyi na tafi. Ba ka gan kai mun jifa ko kai mun roƙon Allah ba, oho, kuɗi ma zan sake samu. Yanzu yanzu in kana da roƙon Allah, dalla ka buga mun. Kana bugawa Allah kuma zai aiko mun da miliyoyi. Na sarrafa shi ne ta hakan. Ko kuma ka zage ni ko ka aibanta ni? No. Kana aibanta ni a wannan sati ai ka buɗe. Ka jawo ni mutane su ringa badawa kawai, ko da aiki ko da ba aiki ba, za su bayar ne kawai. Mai gida sai hanya, mai gida sai mazantaka, mai gida sai imani. Ƙahon rago yanda yake haka. Mallaka ne, makami ne, na samun kuɗi ne, na dafa'i ne. In za ka nemo ƙayan wannan, don ɗazu na fara live. To ni bana iya yin awa ɗaya ne ban yi magana da mutane baƙi ba, ban taɓa yi ba. Awa ɗaya rak ina zaune lafiya babu. Ban taɓa samun wannan hutun ba, awa ɗaya. Ina zaune haka kawai ba abun da nake yi. Shekara 10 na baya zuwa yanzu ban taɓa samu. In ka zo ka gani ma za ka tabbatar maganar da ba hira ba ne, gaskiya ne. Ban da lokaci ma. In mutane suka yanke in dare yayi wayoyi, ka gani? Ko da ina son yi hira live ba zan iya ba. Mutane suna da yawa, al'umma suna da yawa. Waƴansu kuma hakkinsu suka bayar, dole ne ka saurare su.
Mu a wurin mu ba bambanci. Allah ya sa mu dace. Idan yanzu kana so ka mallake oganka ko kuma mace tana so ta mallake mijinta ko miji kina so ki mallake matanki, babu mai wuya ma, bai da wuya, bai da wuya. Ƙahon ragon nan, zuma za ka zuba a ciki. Ba ka zuba zuma ba, sai ka nema kashin jaki ka zuba a saman zuman, ka zuba mai kyau. A cikin ɗaki akwai yana, yana haka. Har waɗansu suna cewa yana jawo talauci, shi za ka ciro da yawa sai ka rufe bakin ƙahon nan da shi. Ba ka rufe ba sai ka nemo tsumma. Tsumman dalilin da ya sa za a rufe da tsumma ba wani abu don kar ya zube. Ka ɗaure bakin wannan da tsumma. Sai ka nemi wurin da akwai ni'ima ko cikin lambu ko kuma gefen ruwa, wanda kake so ka mallaka ko kuma wanda kake so ya ji da kai ko kuma matsayi ne kake so a baka ba tare da ka tambaya ba. A'a, kana so ka mallake matanka ko kuma mata kina so ki mallake mijinki sai yanda kika yi da shi. Suna kawai za ki kira. Kai ma suna kawai za ka kira sai ka tona rami ka saka ƙahon ragon a wuri. Mai gida sai dai mutu ka raba. Ni na faɗa sai dai mutu ka raba insha Allah. Mutu ka raba. Haka zalika mace ta yi wa mijinta, baran ɓoye muku fa, in ita kaɗai ne da shi ba zai iya aure ba fa. Aha, ba zai iya ƙarawa ba, zai yiwu ba ma baya so, zai ji kawai baya so. In namiji kai ma ka yi wa matanka, ba ka kame ta gam ba, ta shiga hannunka ba, to kai ma ba kai ba mata a layi. Eh, ka gane? Yanda ka kama ta na layi ma za su tsane ka ne, ko ka musu magana ba su kula ba. Ko kai tirliyoniya ne, za su ji kawai ba sa son ka. Gane? Na mace kuma ta yi wa mijinta ita ne da galaba. In mijin ya yi wa matan shi ma matan ne da galaba. Kaga ikon Allah kenan. Hanyarsa na kuɗi, hanya mai sauƙi ne. Kashin kura za ka nema, ka zuba a cikin ƙaho. Ba ka zuba da yawa kashin kuran ka saka duka ai, ka cika shi nak da shi. Ba ka cika ba? Mai gida ka saurari sirrin nan, sirrin nan irin shi samun shi yana wuya. Inda jaki ya yi fitsari, jaki namiji ko na mace jaki inda ya yi fitsari. Ka duba gun fitsarin jakin, za ka ga fitsarin ya tona wani ƙaramin rami. To wannan ƙaramin ramin ne za ka ɗiba ƙasan wuri. Sai ka zo ka saka a bakin nan waje, ka rufe. Ba ka rufe ba? Ka rufe shi gam, wannan ba binnewa za yi ba. Za ka nema igiya ka ɗaura a tsakiyar nan. Ka nema bishiya. In ka hau sai ka roki Allah da abun da kake buƙata. Ka tofa sai ka ɗaura ka sauka. Mai gida muddin iska yana kaɗawa a duniya ba kai ba rashi. Na yi wa kaina ne. In Allah ya yarda ba kai ba rashi ƙarya ne. Ka ce kana talauci yau ƙarya ne wallahi babu. Allah ba zai yarda ba, zai baka ne kawai. Kaga abubuwan hanya ne. A dabbobi dabba biyu ne fi kowane dabba har uku. Su suka fi kowane dabba rabo. A wuni Allah yana ba su abincinsu sau tara tara. Sai yasa suka fi kowane dabba yawan kashi. Duka in ba ka yi karatu ba za ka iya gane ba. Fes kura, na biyu dila, na uku kare. Mai gida idan ka samu hancin dila, ka samu hancin kura, ka samu hancin kare ka haɗa. Ka nemi ƙaramin gwangwami ka zuba a ciki. Ka daka su sun zama gari ba? Ka nemi ƙaramin gwangwami ka zuba a ciki. Kowane safiya sai ka nemi ruwan ɗumi. Ka ɗebi ma garin wannan da ka daka kaɗan ka zuba ruwan ɗumi ka bari ruwan ya zauna awa ɗaya. Ka nemi ƙahon nan ko ƙahon shanu ko na rago duk suna yi sai ka zuba ruwan a ciki. Ka tabbatar ya cika. Sai ka roki Ubangiji, Allah ina so ka bani miliyan kaza nan da time kaza. Allah ina so ka bani kaza nan da lokaci kaza. Ka tofa sai ka sa a wuta ka bar shi. Mai gida idan ya ƙone wannan ruwan ya zube a cikin wutan ya kashe talaucinka ya mutu. Billahi lazi. Talaucinka ya mutu. Baka ji wani lokaci ina fariya ba ina cewa zan iya cire talaucinka a jikinka in saka a dabba, in cire a dabba in saka a bishiya, bishiyan ya mutu. Har da wannan a ciki. Ko ka yadda ko kar ka yadda bai dame ni ba ma. In ka so ma kar ka kalli bidiyon ma. Ba wai ka yabe ni ba, kar ma ka kalla bai dame ni ba ma.